Ai na gaya maka, duk ranar da muka yi karo da kai, numfashinka ya zo ƙarshe.
Ga ɗora ruwa ta fito.
Dan Allah, dan Annabi, kar ku cuta.
Tun da Hanifa ta ɓata na shiga azumi a gidan har yanzu ban sha ruwa ba.
Ku zauna zaman jiran fitowar wannan shiri mai dogon zango. Ku ƙayatu da kallon shirin cikin ɗarɗar da nishaɗi. Rayuwar Hanifa. Kamfanin DM Pictures ke gabatar da Rahama Ibrahim Kumo, Sani Hamza Funtuwa, Zainab Ziza Atu, Tsilla Tsilla tare da Baka Fakin duk a cikin shirin Rayuwar Hanifa. Labari tsarawa, Sani Hamza Funtuwa. Shiryawa, Abubakar aka Bauchi. Ɗaukar nauyi, kamfanin DM Pictures. Mataimakin mai bada umarni, Usman Dadi SK. Wannan ƙayataccen shirin ya samu tsaftacewa daga haziƙin darakta Abdulhadi Musa Tsilla Tsilla. Nemi kashi na ɗaya da na biyu a wannan zango na ɗaya domin fara more kallon fasahar marubuci Sani Hamza Funtuwa. Rayuwar Hanifa yana nan tafe.
Malam Musa, ba ta yin fanke a wurin shalla ne?
Da ka tuna dan Fulani?
Dan shi mana.
To gashi.
To.
Kwaɗayi, wannan kwaɗayi ya masu yawa ɗan Fulani.
Ɗan Fulani kwaɗayi ne da su barin kai ka.
Musamman ma su ga cincin.
Haba Malam Bako, ana gama sallah ka nemi maganin basu. Irin wannan tusa haka.
Malam Jibrin, daga zarar mun gama sallah, jeji zan tafi nemo itatuwa. Ku tashi mu fara sallah.
Kuma duk kwaɗayinka haka za ka bani da wannan cincin.
A yi shiru za mu yi sallah.
Malam Bako.
Ku yi shiru, sallah za mu yi.
Ka yi haƙuri, fanken nan inda ba don a hannu nake ba, ya kyautu in baka, don Allah ka yi haƙuri.
Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni, ya ce yana buƙatan kowa da kowa ya hallara a fada. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni, ya ce yana buƙatan kowa da kowa ya hallara a fada. Ya kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, ya ce yana buƙatan kowa da kowa ya hallara a fada.
Zan ganin ka gida.
To shikenan.
Eh. Malam Bako.
Na'am Malam Jibrin.
Sallah ya yi. Kaga yanzu kuma ya kyautu in tafi gida. Akwai ɗan waɗansu aikace-aikace da zan yi sai in ci gaba da yi.
To babu laifi.
Yawwa.
Ni ma idan na tashi a nan ɗin.
Eh.
Zan je gurin mai gari.
To.
Saboda akwai wasu addu'o'i da nake so in faɗa masa.
da za ka bashi To.
A raba wa jama'a.
Alhamdulillah.
Kowa ya kama.
Kai. Malam Bako.
Daga nan kuma sai in je jeji.
Neman sassakin nan.
Eh.
Malam Bako.
Insha Allah.
Allah ƙara maka nisan kwana.
Amin, amin.
A rasa irin ka a wannan yanki namu. Kai, ba ka asara ba ne.
Ni ba ilimi tukunna.
Ni ranar da kake ta karatu abin ya bani mamaki. Ni ka san kusan kamar ma in juya in ga bakin nan naka nake iko sai Allah.
To na gode.
To madalla.
Yawwa.
Yawwa.
A sauka lafiya.
To madalla. Yawwa. Kai, iko sai Allah.
Kuwa jama'a, mai gari ya aiko. Malam Jibrin, abinci ka samu haka kake ci kai kadai? A to barin afko.
Afko.
An gama.
Ah, ba wada? Ah, lafiya nake ganin ka da rana nan kake ta shela.
Wato ina hango ka kana wurga loma.
Eh, kware kware kware.
Wato abin da nake so Malam Jibril.
Eh.
Mai gari ya samu labarin cewa turawan nan masu koyar da Yahudanci za su shigo garin Jatau.
haka Eh?
Shi yasa ya umarce ni da in tara jama'a a fada don a ɗauki mataki.
Gaskiya ka gane? Yana da kyau a san mai gari, ka gane, a ɗauki matakin gaugawa a tara al'umma don sanin me za a yi daga sun zo mu san yadda za mu yi da su.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ku sauri ku hazanta ku je ku ji kiran mai garin nan, ba san ma da ku yi kuta maganganu ba.
Gaskiyanki Asabe, kada santin abincinki ya ɗebe ni.
Gaskiya ne.
Barin wanke hannuna.
To, dala ka cewa mai gari muna nan zuwa insha. Asabe?
Ina ga ai sai ka tafi ka bar abincin sai mun dawo.
Muna nan zuwa, ina nan zuwa. Eh, ina nan zuwa, je ka talle. Ga wannan abincin ki shiga da shi a cinye, za mu je kiran mai gari. Mu je kuma a san yadda za a yi. Eh.
Sillele, noman ran nan bana ba zai yiwu ba. Dole he mun sami injin jawo ruwa daga rafi domin mu samu sauƙin noman nan.
Gaskiya ne Gadanga. Ni ma na yi tunanin haka domin bara na sha wahala rashin injin janyo ruwan nan daga rafin nan.
Yanzu ne abin Sillele, gashi ɗan tallafin da gwamnati ke bayarwa a karkara wannan shekarar ba mu samu ba.
Ba maki kila maganan tallafi ne mai gari zai yi yau, domin na ga mai bawa da yana sanarwa yau da yamma a fada ana neman kowa.
Haka ne.
To amma dai
Yanzu bari in isa gida in je in samu wani abin sa a cikin domin yunwa nake ji.
Kaman ni ma abin da yake damuna kenan, to amma tunda haka ne sai mun haɗu da yamma dai.
Sai mu haɗu.
Yawwa.
Ma haɗa fadan.
Yawwa, Allah ya kai mu.
Shikenan. Na gode.
Shikenan, sai mun haɗu. Yawwa.
Ai abin sai a hankali. Asabe! Asabe! Kawo min babban riga na. Yawwa, kawo min babban riga na. Ai abubuwa. Yawwa, to riƙe min butan nan. Kai, kai, ai abubuwan ya fita ne Asabe. Da mu je mu ansa kiran mai gari.
Mai gida, tun da ba wadai ya zo ya muku labari cewa ana neman ku a fada, kana ta shiririta sa'o'i 6 kenan mai gida baka fita ba, shi yanzu zaka fita.
Eh, abin da ya sa ba wai shiririta ba ne. Na tabbatar da yanzu jama'a sun cika makil. Kin gane? Dama shi ai maganan da bawa da ya gaya mana da maraice za a yi taron. Lokacin kowa ya gama hidimominsa ya dawo gida. To ko kin ga yanzu tunda an gama hidimomi ya kyautu in fita. Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne.
A dala ina Dijale take?
Dijalla tun da zana ke tafa nan makwabta ta shiga ta je ta so min kuka. Shine har yanzu yarinyar nan bata dawo ba, kuma na yi mata riga, na yi mata gargaɗi akan kar ta zauna, kafin shine bata dawo ba har yanzu.
Asabe, yasa abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙari fa ki ɗauki ƙwararan matakai akan nan.
A ta faɗa. Haka ne.
Na ce da ke ba na so a ce a'a tana makwabta tana kaza. Yannan aure za ta yi. In ta saba da wayannan yawace yawacen fa zai zama mana matsala. Kin gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A dinga sawatawa.
To,
Na san dai yarki ne kina so. Kin gane? To ki so ta fa duniya ta aiki ki yar duniya ta so.
haka ne.
Ko ba gaskiya ba ne? Haka dai iyayenmu ke ta faɗi.
Gaskiya za a ƙoƙarta.
Yawa, to da Allah kokarta.
To madalla.
Yanzu zan tafi sai na dawo.
To mai gida, a dawo lafiya.
Eh, to Allah ya sa.
Sai ka dawo.
Allah ya sa. Kai, ai ne ai gaba ɗaya ni ai abin sai san barka in na ganki na kan fita zuciya ta fara fal yadda kike ɗin nan.
Madalla.
Kuma abubuwan da kike man nan ko shi yasa ni gaba ɗaya ma bana ma tunanin a ce wai ba sai na ƙarisa ba ke gani yawa sai na jiyo yawa.
Allah ya dawo da lafiya. Gaskiya na gane. To a dawo lafiya mai gida.
To ba da Allah ya sa.
Allah ya ba da.
Abin ya Allah. Yawa ai.
Tashin hankali da ɓacin rai tsakaninta da babanta, na san abin da zan yi mata, bari ta dawo.
To abin da yasa ne sa aka yi yakuwa aka kira ku fada. Na samu labari akwai wasu baƙin Yahuda za su zo domin su koyar da mana yaranmu karatun bokko ne ko boko ne ko menene, to oho dai. Domin haka mu dai ba za mu yadda ba, domin mun ga darasi a kan Bala ɗan Lagos. Ƙarshen Yahudancin sai ya zama shaye-shaye. Abin da nake so ku sani, sanadiyan ya san ɗan wani abu daga cikin karatun wannan Yahudawan. Don haka ku sani, mu ba mu buƙatan wani boko ko da ma islamiyan, mu ba mu buƙata, domin Malam Baƙo Liman shi kaɗai ya ishe mu. To ina so ku kula, duk wani baƙon da ka gani ko kuka gani a gaggauta sanar da ni don mu ɗauki mataki a kansa.
Wannan magana haka take. Domin na fahimci mutanen garin nan ba su san baiwar da Allah ya mini ba. A kan karatun Islama, to in dai aka same ni, kat kenan an ƙare. Da Malam Musa mahaifinsa zai bani dama, idan na ɗaure shi na saka a mari, kafin na sake shi sai ya haɗa izun nan 90 kaf.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Na ji suna faɗa a rakoda kamar izu 60 ne.
Kai Gadanga, amma baka da kunya.
Man liman ya ce Kur'ani izu 90, kai ka ce 60, ina laifin a cikice shi ya zama 100. Sai kaga shi kenan ba ƙoro.
Gadanga, tun kafin a haifi mahaifinka Lado mai faskare, kowa ya sanni akan maganar ilimi a karkarar nan.
Ɗan tsuntsu, na ga kayan miyan kan nan, na kan nan ba mai karewa ba ne. Ka jira min rake na, ina so zan je gidan mai gari domin jin shelan nan da ake ta yi, yanzu zan je. Ka jira min rake nan, raken nawa.
Haba Alhaji, da za ka ce kayan miya na ba mai karewa ba ne, kai kake siyarwa?
Kai, ba haka nake nufi ba, nufi na ba zai kare yanzu ba. Yawwa.
Excuse Haladu, ka tsaya ka ba raken nan mana.
Bala ɗin Lagos.
Ya kai.
Kaga ka fara mana wannan yaran Yahudawan naka ko? Menene kuma wani gusgus?
Kai, ni ba wannan ne, ba abin da ya kawo ni ba kenan.
Me kawo ka to?
How much this sugar cane? Is how much, how much?
To, ka gani wannan abin da kake faɗi bani da shi. Ka yi haƙuri, ka gani yanzu hanzari nake yi, ina so in je in amsa kiran mai gari.
Gara, to rake nake nufin ka bani, ko ba na sayarwa ba ne?
Eh, rake naka yanzu ba na sayarwa ba ne. Ka bari ka je an jima in ya so sai ka dawo.
To shikenan, ka je ɗin, zan zagayo bayan an jima.
Yawwa ɗan gari. Kaga shi kenan in ka je ka dawo an jima kafin na je wajen mai gari. Duk abin da na je na ji zan zo in fesa maka. Yawwa. Ɗan tsuntsu, sai na dawo. Yawwa.
Haka ne, tabbas.
A zagiyar nan kaf. Saboda haka ka mai da hankali. Hatara ga ranga, hatara ga ranga.
Nan ta daɗe a kwance ni na makara. Ban san cewa lokaci ya ja haka ba.
Ai dama ba za ka sani ba, tunda kasuwancinka ya fi maka kiran mai gari.
Haladu, mai gari ni ba da maimaita magana da na yi ba a baya. Ba laifi idan an tashi daga cikin mutanen fada da suka zauna suka ji, sa sanar da kai abin da aka yi.
Godiya nake ranka daɗe.
Ga dukkan alamun na ƙarshen tattauna mu ya zo. Amma Malam Musa,
Allah ya taimake ka.
Kai ne mahaifin Bala ɗan Lagos.
Wannan haka yake.
Ina so ka gaggauta gargaɗinsa, ka ja masa kunne.
Allah ya taimake ka, tuba nake.
Kar ya ci gaba da gurɓata mana 'yan baya.
Wannan tuba nake ranka.
Da aniyarsa nan da
Allah ya huci zuciyanka. Ina iya ƙoƙari na don ci gaba da masa faɗa.
Ya kamata. To, saboda haka ni zan shiga. Yawwa, to ni kun ga shiga na.
Gyara kintsin da kyau. Gyara kintsin.
Gaba da kyau.
Gyara kintsin da kyau. Daga garin Jatau, gyara kintsin da kyau. Kai na faɗa maka garanga. Idan manya suna magana, wa ya faɗa maka kai?
Dije? Ya haƙuri, na bar ki a tsaye. Me kike so?
Rake za ka bani na naira 20.
To, yawwa, ai ku kin zo a daidai. Yanzu muka fito ƙofar mai gari. Tsaya in fesa miki.
Ka ga Haladu. Ka yi ka bani da Allah, saboda sauri nake yi, ina da abin yi a gida.
Ai matsala na da ke kenan Dije. Gaggawa ba kya cin riban zance. Kin ganin nan yanda nake, a nan ake zuwa ake sayan labari a wajena, amma ke zan baki labari kyauta, Dije ki ɗebi ƙasa ki watsa min a fiska.
Wannan kuma kai ta shafa, ka yi ka bani ni na.
To.
Dije, aba. Ki tsaya ki ji abin da yake gaya miki, gaskiya yake gaya miki fa.
Kaga ɗan tsuntsu. Na sha faɗa maka ka fita a hanya na ko wallahi ka ci gaba da shiga hanya na sai na maka rashin mutunci.
Ya haƙuri.
Allah ya baki haƙuri.
Ka ji masifa.
Asabe, Gaskiya mu mutanen garin Jatau mun yi godiya.
Na'am mai gida.
Gaskiya samun malam irin Malam Bako, samun malami irin Malam Bako sai an tona. Ba ma nan garin ba, gaba ɗaya zagayen nan maganan Malam Bako suke.
Gaskiya ana yabon malamin nan, yana da ƙoƙari. Mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya ba mu zuri'a na gari mu ma wanda za su yi koyi da irin halin shi.
Amin. Wato kuma kuna samun labarinsa, kuma matan kuna ji.
A'a, ai ba laifi malamin nan. Gaskiya mun samu malami ne.
Iko sai Allah.
Gaskiya ba laifi.
Dan ma idan ya soma karatu.
Karatun daga sama ta fito, a'a daga kasa ne, abin kawai sai ya baka mamaki.
Akwai baiwa kenan.
To Asabe.
Na'am.
Da Allah har yanzu ba gama abinci bane, kin san ni fa ne yunwa nake ji. Ko kuma san bani da hakurin yunwa ko kaɗan.
To ai mai gida aiki ne ya min yawa. Na aiki wannan yarinyar ta tafi ta je ta karɓo.
Dijalle ko?
Eh, na aike ta wata je gurin Haladu mai rake ta karɓo min rake. Tuntuni fa yarinyar nan bata zo ba. Kuma na gaya mata kar ta daɗe, kar ta daɗe, kar ta daɗe. Watan ta je ta zauna, na ɗora abincin.
Ai Asabe laifinki ne. Haba, haba Asabe. Yanzu kina da ayyuka a hannunki, ba za ki jira sai kun gama aiki da Dijalle tsaf kafin ki bata tafi ta baya, ki bata kawai ta tafi yawon bare ɗaiɗai.
Kuma ka san tuntun na ce mata fa kar ta daɗe, kar ta daɗe. Yarinyar na ba ta jin
To ai laifinki ne. Laifinki ne. To da kai kawai ki ɗau mataki akan wannan abun.
Da a sake canjawa. Da a canja.
Ba dai abincin nan nake kuna ba kuwa?
To ka san ina mura ai. Ban sani ba.
To da Allah hanzarta ki dubo da Allah. In dai shine da Allah dan ɗibo min koya yake zan dan afka masa haka. Eh da Allah ayi sauri. Kai wato abin sai a hankali. Wai mata sai in ka mai da sunan su dawo nan, in ka mai da sunan su dawo nan. Ko da yake iyayenmu ne abokan zama ne ba yadda aka iya. Allah dai ya ba mu zaman lafiya. Ta yi ƙoƙari ita ma ban isa raina mata.
Ka ga Bala ɗan Lagos, ka ga wanda ya ga duniya, duniya ta gan shi. Na Dijallaba da kanka a sare, in ka je gida ka ce musu ya faɗi.
Ihu, wa ihu, kai, sai ni Bala ɗan Lagos na Dijalle, amma nan Haladu mai rake mai shugake.
Ai yanzu mutumiyar ta nan.
Washe ce kenan? Kana nufin Dijalle baby dai?
Ƙwarai kuwa, don yanzu nan ta zo ta siya rake, har ɗan tsuntsu ya mata rashin mutunci.
Wai kai ɗan tsuntsu, haka kai wanda za ka yi wa Dijalle rashin mutunci? Guda nawa kake? Guda nawa kake ɗan tsuntsu?
Haladu, yayi mutum yayi ya sayar raken shi bannan in ba ka ba yanzu lahira za ta yi ba.
Ce dai ba karɓi kuɗin ta ba.
Ka ji ka? To in ban karɓi kuɗin nata ba, gobe da me zan siyo raken? Kai da ko naira 10 ba ka iya kyauta ma wani, bari ka ɗauka ka ba ma wani.
Ni fa Haladu kuɗi na mai shan moka ne. In kana fakewa to za ka more ni, amma ba ka fakewa fa ba ruwana da ka.
Menene kuma maka? Kuma menene fecewa?
Ka ji ɗawa, fakewa aka ce maka ba washewa ba.
Albishirinka yau akwai labari, amma na sayarwa ne in ka shirya.
Haba dai Haladu mai shugaken, ka san duk garin nan ba ni da family kamar kai, kai ka sani.
Gyara zamanka ka sha labari. Ai jiya a wajen mai gari kowa zaginka yake yi, saboda wai ka je binni ka yi karatun Yahudawan nan ka lalace.
Malasi kai, amma fa fifurin ƙauyen nan fa wallahi tallahi akwai sa eyes, sun samu eyes, wallahi sun samu eyes.
A'a, ka ɗan yi magana a hankali da Allah. Ai ni ba wannan ne ma ya fi ɓata min rai ba. Wai malam baƙon liman har da buɗan bakinsa yana cewa wai a bashi kai ya sa ka a mari har sai ka sauke ƙur'ani kafin ne ya sake ka. Kai kaji sai ka ce wani akuya.
Aha. Zuru ba ta cin zuru ni na sani. Kana nufin a maganar har da malima?
Ƙware kuwa, ai shi ya fi kowa zaƙewa a wajen.
Jahili fa ba gyara jahili fa. Amma ba damuwa. Monansa ne fa kawai suke rufa masa asiri.
Bala, ne kuma wani wai muni wayar min da kai don ban fahimce ka ba.
Kawai ka yi fuska, idan ta yi wari za ka ji. Ko ba haka ba? Ban shugaban ɗina. Ka ci gaba, ka haɗa lissafi ka ci gaba.
Kudin fa! Ɗan tsuntsu, gaskiya abin da Bala yake mun a garin nan ya fara ƙure ni.
Ka haɗa shi da dalma.
Wai in ban ina raga masa ne kawai saboda mun yi yaranta da shi. Amma kai kanka ka san ni a garin nan, ka san tashin mu.
Maganin shi kenan dalma, yana tsoron dalma.
Haka za a yi.
Al shak Alaramma Malam Bala ɗan Lagos. Malami a ɓoye shaiɗani a sarari. Dama kai nake nema. Ce to kana nan kana koran aljanu.
Kai, da Allah, kauce. Yanzu ne kake waɗa ni saboda ka zo neman wani abu a wajena? Kana neman wani abu a wajena? Ɓace ka bani waje. In ba haka ba zan ma rashin mutunci wallahi.
Haba Malam Bala. Da Allah kai haƙuri ka shaurare ni. Idan ka ce za ka kore ni, asiri na zai toni a garin nan.
Garin Jatau.
Ke matashi kamar ka ni ƙara na ke kawowa gida.
Wani kaifin ƙarin ƙaguwa ƙanƙanin kafaɗa ne da ita, don sirrin sanin sarrafa busa da salo-salo na sarewa.
La ilaha illallah. Hadiza kin kashe ni.
Shiri ne da ya samu jajircewa daga ƙasaitattun ma'aikata, ya ƙunshi duk wani tashin liƙi, zalunci, makirci, ganganci da zunzurutun kishi da ke jawo wa mata ƙilu ta jawo musu bawo.
Ka ɗau mu alkawari ba za ka mun kishiya ba. Ai haka ko ba yi ba?
Ai wallahi tallahi da kamun kishiya na rantse da Allah gara ka tabbata baka da kowane kaya na sawa sai guda ɗaya.
Na Laraba ikon Allah.
Kowa ya ce maka kule ka ce ma cas.
Gaskiya bai dace.
Mai anguwa ai hattara. Ni talaka ba a gaba na yake.
Wayyo Allah na Laraba.
Ango na Laraba.
Duk ran da na ka zo kika biyo da a ranar zan daura maka aure.
Akan ki babu wanda ba zan yi faɗa da shi a garin nan ba, kai har mai angon garin nan wallahi.
Kisa fa kace ina gawa.
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Dan fasa kwai kowa ya sani.
Ba kake man haka.
Mijina Malam Ibrahim shi ya kashe Malam Barau.
Wallahi ƙarya take yi.
Har yanzu zargin sa ake yi.
Ba zargin sa ake yi ba.
Don babu cikakken hujjoji.
Ina da taya min shari'a.
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Ibrahim mutumin kirki ne.
Kotu ta daga wannan sauraro na wannan kara zuwa 7 ga watan Maris.
Wai Ibrahim ne ake zargin sa fa wai yayi kisan kai.
Ko da kiyashi ne ba zai iya kashewa ba.
Kin cutar da ni.
Wannan bawan Allah me ya miki?
Ki fito mana da shi.
Tabbas ya mai shari'a, zan iya zuwa in nuna inda aka binne shi saboda tare da shi muka je.
Na Laraba, na Laraba, na Laraba, na Laraba, na Laraba.
'Yan wasa Shehu Sharif, Fati Toro, Tanimu Akawo, Tijjani Faraga, Mai Jidda 'Yar Kwara, Tanimu Saniti, Ibrahim Abu Rafika, tare da Shamsu Lawan. Na Laraba ikon Allah. Labari tsarawa Shamsu Lawan, mataimakin mai bada umarni Abdulra'uf Yusuf Ibrahim, shiryawa Shamsu Lawan, bada umarni Adamu A. Dalma. Na Laraba ikon Allah. Gwara ka nemi naka dan ka sha kallonka. Yana nan tafe.
Time and health are two precious assets we don't recognize until they are depleted.
Matanka ta sauka lafiya, amma sai dai dan bai zo da rai ba.
Alhamdulillah.
Matan da aka kawo ɗazun ɗin nan ta gudu ta bar jaririn.
A womanizer who always succeeds in getting his praise.
Kai kana da dogon tambaya wallahi. Na riga da na gama da ita.
Kai kenan ka ɗauki wannan macen ka yi sha da ita nan, ka ɗauki wancan macen ka yi sha da ita nan. Wani irin namiji ne kai? Gama da ne kai? Me ka ɗauki rayuwarka?
She is entangled in Lion Cave. The outcome of her encounter changed her life completely.
Da haihuwarki gara ɓarinki.
To gashi nan ta zama magajiyar karuwai.
Yanzu ke ki dubi tsabar ido na ki riƙe min rashin kunya irin wannan.
Na gaya maka cindo, cindo, cindodo, cindoriya, cindo na faɗa. Duk abin da za a mun amin.
Cin da fa kika ce.
He is so dim-witted to know that what goes around always comes around.
Ni ne wan Ummu Salma wanda kai mata ciki ka gudu. Ai na gaya maka duk ranar da muka yi karo da kai numfashinka ya zo ƙarshe.
Diamond Film Production comes with its educative, informative, and entertaining movie, Uwa Biyu. Uwa Biyu.
Ni na ɗau cikinta na san wata 9 sannan na yi nakuda na haife ta, don haka baki isa ki raba ni.
Ƙarya kike yi, Firdausi ɗaya ta ce ni na haife ta, saboda haka baki isa ki raba ni da ita ba.
Uwa Biyu is a complicated movie. People have a hard time finding each other, and even when they do, they are scared to take the risks.
Dama ta yi kirarin sai ta raba ni da 'yata.
An sace Firdausi.
You cannot protect two things at the same time. If you don't make a decision, you will lose both. Submit yourself to hardship to enjoy hustle, free life, physically, mentally, and socially. Uwa Biyu.
Zan kula da ke, ba zan bari ki yi kuka ba. Matsayin ɗiya a gare ni kike, Firdausi ya ki zo san ki nake.
Starring Sadiq Sani Sadiq, Balkisa Abdullahi, Abubakar S. Shehu, Abdi Kano Karkuzu, Yusuf S. Kura, Firdausi S. Ladan, and introducing Ummi Mekau, all in Uwa Biyu. Voice over Muhammad Rabi Muhammad. Official trailer Usman S. Usman SK. Executive Producer Tanimu Sanity. Producer Shamsu Dan Hajiya. Assistant Director Adams A. A. Dalma. And directed by Zaps Abubakar S. Shehu. If your heart can dream it, then your hands can build it.
Kaga yarinyar nan fitin da aka kawo ta ba mu san fa 'yar gidan waye ba kuma daga ina take ba.
Ko ina ta shiga mun fito da ita.
Hasbunallahu wal ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi.
Kai tsoho. Ba kai kaɗai ka san Allah ba.
Subhanallah.
So kake su kace ka kamar yadda na rasa dan uwanka.
Yaya Salim, anya za ta farfaɗo kuwa?
In Allah ya da za ta farfaɗo.
Idan ba mu hanzarta ba ta agajin gaggawa ba za ta isa ranta.
Idan kai ɗimuwa, ka rasa tudun dafawa, mafita ɗaya ce, karanta hana kare. Rayuwar Hanifa. Bugun zuciya ya ragu yayin da wahalar jiki ta ƙaru.
Na take.
In na san gidan da take, Allah ya tsere mu albarka.
Ba mu san inda take ba.
Kar fa ki yi magana.
Tana buƙatar taimakon gaggawa.
Neman kuɗi ta hanyar garkuwa da mutane, ɗaukar rai domin cika umarnin shugaba.
Ka gaggauta sanar da mutanenka.
Duk wanda ya bata mafaka, ku kashe shi kawai.
Rayuwar Hanifa.
Har sun kashe mutum ɗayan gwamba kafa.
Mu ga ne ba jiyau ba.
Ai labari ya bazu.
Karfa wani abu daga baya zo ya faru.
Me ke faruwa da ku ne haka?
Zan faɗi gaskiya. Yanzu iyayen yarinya a can hankalinsu ya tashi, kai loma loma ya ki shiga, su ɗora ruwa ta fito.
Dan Allah, dan Allah, kar ku cuta.
Tun da Hanifa ta bata na shiga azumi a gidan har yanzu ban sha ruwa ba.
Ku zauna zaman jiran fitowar wannan shiri mai dogon zango. Ku ƙayatu da kallon shirin cikin ɗarɗar da nishaɗi. Rayuwar Hanifa. Kamfanin DM Pictures ke gabatar da Rahama Ibrahim Kumo, Sani Hamza Funtuwa, Zainab Ziza Atu, Tsilla Tsilla tare da Baka Fakin duk a cikin shirin Rayuwar Hanifa. Labari tsarawa, Sani Hamza Funtuwa. Shiryawa, Abubakar aka Bauchi. Ɗaukar nauyi, kamfanin DM Pictures. Mataimakin mai bada umarni, Usman Dadi SK. Wannan ƙayataccen shirin ya samu tsaftacewa daga haziƙin darakta Abdulhadi Musa Tsilla Tsilla. Nemi kashi na ɗaya da na biyu a wannan zango na ɗaya domin fara more kallon Sa'ar marubuci Sani Hamza Funtuwa. Rayuwar Hanifa yana nan tafe.